Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Alkhairi danƙo ne kuma baya faɗuwa ƙasa banza. Idan ka shuka alkhairi, haƙƙun zaka girbi alkhairi, imma a duniyarka ko kuma a ranar gobe ƙiyama. Abin dai da ake fata a kodayaushe a tsarkake niyya da kyakkyawan manufa, kuma ai komai cikin ikhlasi da taƙawa. Mun tabbata cewa dukkan abin da ka bayar, tabbas za ka girbe shi a ranar da baka da 'yanci, baka da komai sai ikon Allah. Tabbas barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe, wanda mafi akasari Turawa suke kira wai like father like son, wato kamar uba kamar ɗa. Tabbas idan ɗa ya cika ɗa ne, to haƙiƙanin gaskiya akwai wasu ɗabi'u na halaye kyawawa ko kuma saɓanin haka da suke iya koya daga iyayensu. Ina ta yin jawabina, na san al'umma za su ƙagu domin jin maƙasudin yin wannan jawabi nawa. To wannan alƙalamin rubutuna yau ya karkata ne a bisa hango wani babban al'amari, wani babban abin alkhairi da wani matashi, wato ɗan kishin al'umma da kuma taimakon matasa 'yan uwansa yake yi a faɗin Najeriya, wanda yanayin al'ummarmu ko kuma yanayin alƙalumanmu na 'yan jarida bai fiye yin rubutu a kan shi ba, domin bai fiye bayyana al'amarin da yake a fili ba, domin ya ƙudirce ne yana yi domin ci gaban al'umma, domin kuma Allah da manzansa. Wannan ba komai ba ne ko kuma ba kowa ba ne face wannan matashin nan wanda aka fi sani da Kaftin Jamil. Kaftin Jamil dai, kamar yadda kowa ya sani, ɗan asalin jihar Zamfara ne, wanda ɗa ne a gurin former IG of Police na Najeriya wanda aka fi sani da MD Abubakar. Daga jin sunan MD Abubakar, to tabbas baka da buƙatar dogon sharhi ko bayani akan ɗansa magajinsa, wato mai suna Kaftin Jamil, wanda direban jirgi ne ko matuƙin jirgi ne a kamfanin Azman Air. Wannan bawan Allah siriki ne kuma a gurin attajirin nan mai kuɗin nan na Afirka na ɗaya, wato Aliko Dangote, wanda yake auren ‘yarsa Fatima Aliko Dangote, wanda duniya ta shaida cewa wannan haɗi ya yi daidai duba da kyakkyawan ɗabi'a da kuma yakana da sanin ya kamata na wannan bawan Allah, wato Kaftin Jamil, ɗan a gurin wato tsohon IG of Police MD Abubakar. Ba za ta yi mu cika ku da surutu ba, bari mu je kai tsaye a bisa dalilin da yasa muka binciko al'amarin bawan Allah nan, muka kuma ce bari mu magana a kansa a yau. Wannan ba wani abu bane ba, tagomashin alkhairi ne wanda yau aka yi ruwa kuma ruwan ya ɗauke, ake ƙoƙarin gane masu yi domin Allah da kuma waɗanda suke aiwatar da abinsu domin a tafa musu a teburin mai shayi a kuma wuce wajen. Kaftin Jamil, babu abin da za mu ce gare ka sai dai mu ce fatan alkhairi da fatan gamawa da duniya da kuma iyaye lafiya a bisa alkhairin da kake yi wa al'umma. Wannan bawan Allah dai da kuke gani a cikin wannan yanayi da muke ciki na wannan annoba ta COVID-19 wadda aka fi sani da coronavirus, bawan Allah nan ya ɗauki kuɗi wuri na kukan wuri, wato kuɗi ba je ka dawo ba, wato aka ƙirga su naira miliyan 50 ya bayar domin taimakawa a yaƙi wannan cutar a matsayinsa na matashi, wanda mun ƙalubalanci matasan Najeriya waɗanda da kuɗi a hannunsu amma babu wanda ya fito ya yi wannan taimako. Ba shi kaɗai ba, har iya matarsa ita kanta, wato Fatima Aliko Dangote, ita ma ta aiwatar da nata taimakon a nata ɓangaren. Matashin Jamil Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ba wai iya kuɗin ya bayar ba, haka zalika ya yi odar abinci, wato kamar su shinkafa buhu-buhu, haka zalika da katan ɗin Indomi da taliya da mai da magi da siga da shauran kayan masarufin rayuwa. Sannan haka zalika bawan Allah nan ya yi ƙoƙarin samar da abin da ake kira hand sanitizer, wato abin da ake gogawa a hannu, man nan da yake kashe cuta. Idan baka samu ka wanke hannunka da sabulu ko omo ba, kana iya matsa shi ka goga a hannunka domin kashe cuta. Bawan Allah nan bai kasa a gwiwa ba, haka ya ƙara samar da mask, wato abin da ake toshe hanci da baki domin gujewa kamuwa da cutan ga waɗanda ba su kamu ba. Bawan Allah nan haka zalika ya ce ƙofarsa a buɗe take a koda yaushe domin ci gaba da taimakon al'umma. Jamilu dai ya taimaka a ƙasar jihar Lagos da kuma jiharsa ta haihuwa Zamfara, yadda ya taimaki al'umma bila adadin da wannan tagomashi na alkhairi. Lallai Kaftin Jamil za mu iya cewa ya zama zakaran gwajin dafi a cikin matasan Najeriya, kuma za mu iya kiransa Lailatul Qadari ga al'umman Najeriya. Haka zalika wato jirgin fito ne na al'umma, domin mutum ne wanda a halin yanzu yana da gidauniyarsa da yake taimakon al'umma masu raunin ƙarfi da kuma masu rangwamen hankali da ma waɗanda ba su da ƙarfi, musamman marayu da dai shauransu. Wannan bawan Allah dai taimakonsa bai tsaya nan ba. Za dai mu dakata a nan ba don komi ba, idan muka ce za mu buɗe feji na taimako da bawan Allah nan da matarsa suke yi wa al'ummar ƙasar nan ta Najeriya, wannan abin ba za mu iya takaita shi a 'yan mintunan da za ku saurara ba. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya sa masa a mizani, ya sa ranar gobe kiyama ya ɗauka a cikin Aljannatul Firdaus. Amin summa amin.